Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji cewa PDP ta nesanta kanta yayin da APC da waɗansu jam'iyyu 16 suka rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen gwamna a jihar Edo. Ma'aikatan sufurin sama za su fara yajin aiki ranar 18 ga watan da muke ciki. Sannan kuma za a ji yadda bankin ƙasa CBN ya umarci masu kamfanonin hada-hada kuɗi su fara bin diddigin ayyukan POS. A ƙetare kuwa, Amurka ta ba da shawarar samar da kujeru biyu na dindindin na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ga Afirka. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 9 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 12 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. Jam'iyyu guda 17 daga cikin 18 da za su fafata a zaɓen gwamnan jihar Edo sun sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen da za a gudana a jihar da ke tafe ranar 21 ga watan Satumba. Sai dai kuma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Anthony da ɗan takararta Asuwa Bodolo sun ki amincewa da sanya hannu akan yarjejeniyar ta zaman lafiya. Shugaban jam'iyyar PDP ya faɗa manema labarai cewar sun ki amincewa da sanya hannu ne a sakamakon mambobin jam'iyyar guda 10 da 'yan sanda suka kama a birnin tarayya Abuja. Sanya hannun akan yarjejeniyar zaman lafiyar na zuwa ne kwanaki 9 gabanin gudanar da zaɓen gwamnan jihar a Edo. Wannan yana zuwa ne daidai lokacin da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya yi alkawarin samar da daidaito ga dukkanin jam'iyyun siyasa da 'yan takararsu da za su fafata a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi ranar 21 ga watan Satumba. Ya bayyana hakan ne yayin taron zaman lafiya da aka gudanar a Benin, babban birnin jihar. Egbetokun ya bayyana cewar 'yan sanda za su haɗa kai da sauran jami'an tsaro don taimakawa wajen wanzar da zaman lafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC dai ta ba da tabbacin gudanar da sahihin zaɓe. Babban sifetan 'yan sandan ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan ƙasar nan tana sane da alhakin da ya rataya a wuyanta na kare tsarin tafiyar da zaɓe. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC rassan jihohin ƙasar nan ta yaba wa kwamitin gudanarwa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje bisa ƙara wa'adin kwamitin riko na jihar Rivers bisa jagorancin Tony Okocha. Ƙungiyar ta kuma yaba wa matakin da kwamitin gudanarwa ya ɗauka na amincewa da hukuncin kwamitin zartaswa na jam'iyyar APC rashin jihar Rivers na dakatar da tsohon shugaban jam'iyyar Emeka Beke. Da yake zantawa da manema labarai a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke can birnin Abuja a yau, sakataren ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC kuma shugaban jam'iyyar APC a jihar Cross River Alphonse Ogar ya kuma yaba wa ministan birnin tarayya Abuja ya Muke bisa abin da ya kira kyakkyawan ci gaba na ababen more rayuwa da aka samar a birnin. Ya bayyana cewa shugabannin za su haɗa kai da gwamnati wajen magance ɗimbin ƙalubale da ƙasar nan ke fuskanta. Ƙungiyoyin ma'aikatan sufurin jiragen sama a ƙasar nan sun kammala shirin rufe dukkanin filayen jiragen sama a faɗin Najeriya daga ranar 18 ga watan Satumba da muke ciki. Hakan dai ya biyo bayan kin amincewa da gwamnatin tarayya ta yi na janye cire kaso 50 na cikin 100 a kuɗaɗen shiga da hukumomin ke samu a fannin jiragen sama. Sanarwar yajin aikin dai ta fito ne a cikin wata sanarwa yau ɗauke da sa hannun babban sakatare na ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama ta ƙasa mai suna Ocheme Aba da mataimakin babban sakataren ƙungiyar manyan ma'aikatan sufurin jiragen sama ta Najeriya mai suna Francis Akinjole. Barazanar yajin aikin dai ta samo asali ne daga korafe-korafe da ƙungiyoyin kwadagon ke yi na dakatar da cire kudade daga hukumomin sufurin jiragen sama daban-daban. Gwamnatin jihar Ebonyi kuwa ta rufe waɗansu gidajen man fetur guda uku da ke birnin Abakaliki. An da ya rufe gidajen man ne a sakamakon zargin ƙara kuɗin mai da ya wuce kima da kuma matse litar mai da sauran laifuka. Mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman akan harkokin man fetur mai suna Nwafo Nnemeka shine ya bayyana hakan a lokacin da yake tabbatar da matakin da aka ɗauka.
Wanda kuma ya bayyana cewa matakin wani yunkuri ne domin tabbatar da ganin an tsabtace tafiyar da harkokin man fetur ɗin a faɗin jihar. Ya kuma yi barazanar rufe ƙarin wasu gidajen man nan gaba domin tsabtace fannin na man fetur baki ɗaya. A cewarsa dai, gwamnatin jihar ta Ebonyi ba za ta zuba idanu tana ci gaba da ganin gidajen man na cin karensu babu babbaka ba. Gwamnatin tarayya na yunkurin mayar da filaye da kimarsu ta haura dala biliyan 300 da ba a yi a rijistar su ba a ƙasar nan zuwa waɗansu kadarori masu inganci da za su inganta tare da amfanar da tattalin arzikin Najeriya. Ma'aikatar gidaje da raya birane da tawagar Bankin Duniya sun ƙudiri aniyar yin aikin tare da magance kaso 90 cikin 100 na filayen da ba a yi musu rijista ba, tare kuma da mayar da su kadarori da za su amfanar. Hakan dai ya biyo bayan wata ziyarar ban girma da tawagar Bankin Duniya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban tawagar Gonson Chan suka kai wa ministan gidaje da raya birane Ahmad Dangiwa a birnin tarayya Abuja. A nasa jawabin, Dangiwa ya bayyana cewar matakin na da matukar muhimmanci ga gwamnati, kasancewar kaso 90 cikin 100 na filayen ƙasar nan ba su da rijista, kuma masana sun kiyasta cewar kimar su ta kai kuɗi sama da dala biliyan 300. An hana hukumar kula da harkokin yada labarai ta ƙasa NBC bayar da lasisin samar da sabbin na'urori da ke taimakawa harkokin sadarwar tauraron dan adam. Mai shari'a Mustapha Adamu na babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ya ba da umarnin dakatar wucin gadin yayin da yake yanke hukunci akan karar da aka shigar akan NBC. Mai shari'a Adamu ya kuma hana hukumar ta NBC sauya tsarin na'urorin ko kuma ba da sabuwar takarda ta shaidar amincewa. Masu shigar da ƙara, waɗanda suka ƙunshi kamfanoni guda biyar masu zaman kansu, sun yi zargin kare ka'idoji na kwangilar da aka bayar domin zamanantar da tsarin na'urorin da ake amfani da su wajen harkokin tauraron ɗan adam a wani ɓangare na tsarin zamanantar da ɓangaren talabijin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuwa ya sa hale da a saki kuɗi da ya kai naira biliyan 108 ga jihohin ƙasar 36 domin yaƙi da matsalar ambaliyar ruwa da kuma ibtila'i da ya afku. Mataimakin shugaban ƙasar dai Kashin Shatima shi ya bayyana hakan a fadar shugaban ƙasa ta Bila da ke Abuja. Da yake karɓar bakoncin kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Tajuddin Abbas, mataimakin shugaban ƙasar Kashin Shatima ya bayyana halin da ake ciki a birnin Maiduguri a matsayin babban ibtila'i na ƙasa wanda yake buƙatar ɗaukin gaggawa. Shi ko kwamishinan muhalli a can jihar Rivers mai suna Sandini Bara ya bayyana cewa gwamnatin jihar na shirin samar da sansanoni na 'yan gudun hijira na dindindin ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ka iya shafa a jihar. Kwamishinan ya bayyana hakan ne ga wakilinmu Onyeka Wasu a lokacin da yake magana da mataimakin gwamnan jihar da kuma matakan da ake ɗauka na daƙile dukkanin wani tasiri da ambaliyar ruwan ka iya haifarwa. Mr. Bara dai ya bayyana cewa tuni aka kafa wani kwamiti wanda zai ba da tallafi ga dukkanin wani wanda ibtila'in ka iya shafa. Kwamishinan na muhalli a can jihar ta Rivers ya kuma bayyana cewar sashiri suke domin su fara tsare-tsaren share magudanar ruwa a birnin Fatakwal. Rundunar 'yan sanda a jihar ta Rivers ta bayyana cewa jami'anta sun yi nasarar kama wani ɗan sandan bogi da ke jagorantar gungun 'yan fashi da makami da suka kashe waɗansu mutane guda huɗu da suka tsere bisa zarginsu da hannu a kisan shugaban kwamitin ci gaban al'umma karamar hukumar Obio Akpor a watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2024. Rundunar 'yan sandan dai ta bayyana cewa ɗan sandan na bogi mai suna Farid Monday ɗauke da bindigogi kirar AK-47 ya shiga hannun 'yan ƙungiyar da ke yaƙi da garkuwa da mutane da suka kai ɗauki ga wani rahoto na harin ta'addanci a daren ranar 9 ga watan Agusta a unguwar Lobbe da ke karamar hukumar Kana. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Rivers zai Olatunji Disu ya bayyana hakan a yau a birnin Fatakwal yayin da yake gabatar da ɗan sandan na bogi da sauran wasu kayayyaki da ake zargi kuma aka kama su tare da kayan sojoji da aka hakwato a gaban manema labarai a can shalkwatar rundunar da ke birnin Fatakwal. Wani yaro ɗan shekara 17 mai suna Adeyolu Olubade ya gamu da ajalinsa a can Wato kuma an binne shi a wani kabari mara zurfi a wani gida da ke unguwar Ejibo a cikin jihar Lagos. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar dai Benjamin Hundeyin shi tabbatar wa manema labarai hakan a yau. An gano cewa dai al'amarin ya faru ne a ranar 2 ga watan Satumba da muke ciki. Hundeyin ya bayyana cewar dangin yaron da suke cikin bakin ciki sun gano wani matashi mai shekara 30 wanda ake zargi da aikata kisan. An kama wanda ake zargin yayin da aka fara zurfafa bincike. Sama da 'yan ta'adda 28 aka kashe a wani hari da sojojin saman Najeriya suka kai karamar hukumar Shiroro da ke jihar Neja. Mataimakin daraktan hulɗar jama'a da yaɗa labarai na rundunar Group Captain Kabiru Ali shi ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a yau. Ya bayyana cewa rundunar sojojin saman ta Najeriya ta kai farmaki ne a jiya Laraba bayan da 'yan ta'adda sama da guda 100 suka fafata da waɗansu jami'an tsaro. A cewarsa dai wannan nasara da rundunar ta samu ta tabbatar da aniyar rundunar sojojin saman Najeriya na kare al'umma tare da tallafawa sauran jami'an tsaro wajen yakar ayyukan fashi da ta'addanci da tayar da kayar baya da dukkanin wani nau'i na aikata miyagun laifuka. Matafiya kimanin 21 ne suka gamu da ajalinsu sanadiyar wani mummunan hatsarin mota da ya afku akan titin Abuja zuwa Kaduna a yau. Mummunan al'amarin dai ya hada da wata motar tirela da kuma wata motar bus da ta nufo Kano daga can garin Batsari a jihar Katsina. A cewar wani ganau dai hatsarin ya afku ne a kusa da wani wurin ratse hanya wanda ya tilastawa dukkanin masu ababen hawa yin tuƙi a hannu ɗaya. Wani jami'in hukumar kiyaye afkuwar hadara ta ƙasa da ya nema a saka ya sunansa ya bayyana cewa fasinjoji guda uku ne suka tsira daga hatsarin, inda aka garzaya da su asibitin Umar Musa da ke garin Sabon Wuse domin kula da lafiyarsu. An ajiye gawawakin waɗanda suka mutu a ɗakin ajiyar gawa da ke asibitin. Basaraken Owo Obokun da ke can ƙasar Ijesa, Oba Adekunle ya mutu kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A cikin wani sako dai da Asiwaju na Ijesaland mai suna Chief Olayinka Fasuyi ya fitar, ya bayyana cewar basarakin ya mutu ne a ranar Laraba bayan wata gajeriyar rashin lafiya. Oba Adekunle dai ya riƙe sarautar ne daga ranar 20 ga watan Fabrairu na shekarar 1982 bayan da ya karɓa daga ahalin Aromolan, wanda ya shafe shekara 42 a kan karagar mulkin. To kimanin shagunan sayar da magunguna ba bisa ka'ida ba guda 666 ne aka rufe a jihar Kaduna bisa karya ka'idojin hada-hadar magunguna ta ƙasa. Aikin tabbatar da dokar dai da hukumar kula da harkokin magunguna ta ƙasa PCN ta fara tun daga makon farkon makon nan ya kai ga kasuwanni da kuma shagunan magunguna da wurare a faɗin jihar inda ake sayar da magunguna ba tare da rajista ko kulawa ba. Matakin na da nufin tabbatar da rarraba magunguna cikin aminci da kuma inganci da kare lafiyar al'umma, ta hana sayar da abubuwa da suka kasance masu cutarwa a jihar ta Kaduna. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala aikin dai yau a can Kaduna, daraktan hukumar PCN Pharmacist Stephen Osumbi ya bayyana cewa wuraren da abin ya shafa sun haɗar da waɗansu manyan kantunan magani guda 47 da shagunan sayar da magunguna guda 313 da kuma wasu wurare na sayar da magungunan ba bisa ka'ida ba guda 306. 'Yan Najeriya da aka tuso su daga haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun iso na ƙasar nan bayan da aka haska su a gidan talabijin na ƙasa. Adadin nasu dai ya kai kimanin 400 waɗanda aka karɓa a filin tashi saukar jiragen sama nan Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a jiya Laraba. Bayanan da ake haɗawa da a shafin X bisa dawowarsu dai sun nuna cewar jami'ai daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, haɗin gwiwa da hukumar kula da 'yanci rani da kuma hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira, sai kuma hukumar da ke yaƙi da safarar bani adama da hukumar da ke ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da sauran masu ruwa da tsaki ne suka tarbe su a filin jirgin. Labaran na zuwa ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran na ƙasa da ƙetare kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya.
Kana za a iya karanta wasu daga cikin labaran da muke wallafawa ta shafukanmu na sada zumunta. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Amurka na gabatar da buƙatar samar da kujeru guda biyu na dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ga Afirka. Matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Amurkan ke yi na ƙarfafa alaƙa daga ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen tsibirin Pacific, waɗanda ake ganin dukkaninsu suna da matuƙar muhimmanci a fagen siyasar duniya. A cewar kamfanin dillancin labaru na Reuters da jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas za ta ba da sanarwa a hukumance a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan hudar ƙasashen waje da ke New York. Shirin ya kuma zo ne a daidai lokacin da Amurkan ke ƙoƙarin tunkarar tasirin da ƙasar sun ke da shi a yankin tekun Pacific, inda yawancin ƙasashen tsibirin ke taka muhimmiyar rawa. Kwamitin sulhun na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke da alhakin wanzar da zaman lafiya da kuma tsaro a matakin ƙasa da ƙasa, a halin yanzu ya ƙunshi mambobi guda 15 da suka haɗar da waɗansu manyan ƙasashe guda biyar na dindindin, wato ƙasar Rasha, sai ƙasar Sin da Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babban bankin ƙasa CBN ya bijiro da waɗansu sabbin ƙa'idoji ga kamfanonin da ke hada-hadar kuɗi dangane da tsarin hada-hadar kuɗi ta POS da sauran hanyoyin da ake amfani da su wajen cirewa ko kuma tura kuɗaɗe don samun wasu muhimman bayanai dangane da hada-hadar kuɗin a kowane lokaci tare da samun sahalewa daga wakilan bankin ƙasar na CBN. Har ila yau dai babban bankin ƙasar ya bayar da wa'adin kwanaki 30 ga kamfanonin da su bi ƙa'idojin da aka gindaya. A cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun Oladimeji Yisa Tayo, ya bayyana cewa matakin zai taka rawar gani wajen sanya idanu kan hada-hadar kasuwancin a faɗin ƙasar nan, musamman ma hada-hadar kasuwancin ta POS da ake hada-hadar kudade masu yawa a kowace rana, da kuma faɗaɗa hanyar hada-hadar kasuwanci ta POS tare da magance matsaloli da suke tattare da sanya da suke tattare a ɓangaren hada-hadar kuɗin ta zamani a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ministan raya wasanni John Eno ya yi gargaɗin cewa ba za a amince da dukkanin wani yunkuri na almundahanar shekaru a gasar wasannin matasa ta ƙasa ba. Har ma ya jaddada cewar an shirya wasannin ne ga 'yan wasa masu shekara 15. Eno dai ya jaddada mahimmancin da ke akwai na tabbatar da ingancin wasannin ta hanyar bin ƙa'idojin shekaru, ya kuma kira ga jihohin ƙasar nan da ke shiga wasannin na ƙasa da su kwatanta adalci da kuma nuna kishin ƙasa da ake muradi. Har ma ya buƙaci 'yan kallo da magoya baya a kan su tabbatar da cewa sun tallafa wa matasan 'yan wasan da ke wakiltar jihohinsu a harkokin wasanni daban-daban da za a gasar matasan ta ƙasa Najeriya. Hakan dai na ƙunshi a cikin wata sanarwa da aka fitar yau ta hannun mai ba da shawara na musamman da ga ministan harkokin wasanni mai suna Diana Mary Nassan, kana kuma aka raba ga manema labarai a yau. A wani labarin kwaɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Rodrigo yana fuskantar tuhuma daga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila akan zargin nuna rashin da'a da ya yi ga abokin taka ledarsa Son. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar da a yau ta bayyana cewa ana tuhumar dan wasa Rodrigo ne a wato ana tuhumarsa da karya ka'idoji da a tattaunawar da aka yi da shi. Dan wasan da yana ƙasar Uruguay an tambaye shi yayin wata tattaunawa a kai a watan Yuni ta kafar Canal 10, inda ya yi kalamai marasa daɗi a kan abokin wasan nasa. Haka zalika Rodrigo dai ya nemi gafara ga dan wasan na ƙasar Koriya ta Kudu wanda kuma suke fafata wasa a ƙungiya guda.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau din da ta kasance 12 ga watan Satumba amma a shekara ta 1977 aka halaka fitaccen mai fafutukar yaƙi da wariyar launin fata mai suna Steve Biko a wani gidan yari da ke ƙasar na Afirka kenan a lokacin da yake hannun 'yan sanda. A da irin wannan rana ta 12 ga watan Satumba a shekara ta 1948 cutar shan inna da ake kira da polio ta karu a yawancin jihohin Amurka, wanda hakan ta sa makarantu suka ci gaba da kasancewa a kulle domin tabbatar da ganin an samar da tsaron kiwon lafiyar jama'a. A ƙarshe, a rana irin ta yau din ta 12 ga watan Satumba a shekara ta 2008 mutane 25 suka mutu yayin da waɗansu 135 suka jikkata a lokacin da wani jirgin fasinja ya karo da wani jirgin dakon kaya a Los Angeles.